Maza kullum suke ƙara lalacewa ne? Domin neman mata a gurin magidanci ba ƙaramar masifa ba ce. Wannan ai yana cikin bala'i.
Wallahi ba wai auren ne ba.
Ba fa magana aure nake nufi ba. Kawai yanzu abin da nake so mu yi rayuwar mu babu komai.
Ashe da kin fahimce ni.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ai ko kina tare da wahala, malam.
Ƙarya ce kawai mai yaudari.
Ke ware da Allah, ɗan rainin hankali. Kin ɗauka akwai wani mutum da ya isa ya raba ni da matata? To duk baƙin ciki ba ki isa ki raba ni da matata. Har da ke bakar munafuka.
Faran munafuka dai.
Ku ƙyale ni da shi, ni na san abin da zan masa.
Wayyo Allah ne. Allah ya rufa mun asiri ban da rabon yin takaba.
Ungurmin mayaudari ne, matuci, mazambaci, amma sai ta gum da bakinta.
Inda a Kebbi kike gaban iyayenki, Hannatu, would you do what you were doing now? Wai me kika ɗauke ni ne? Ke bana lokaci. Hannatu, ban ɗauke ki komai ba. Kawai gani nai bai kamata kina zaune gida ɗaya da mutumin da babu aure tsakanin ku ba. Ko ba komai akwai shaidan. Hannatu, irin wannan zama na Abuja, in har baki canza ba kuma kika biye ma wannan rayuwa, Hannatu, za ki shiga wuta da ƙafafunki. I'm telling you.
Lubna, zan ki bari zan kira ki gobe da Allah. Ina magana da babata ne. Maganar ki ma nake wallahi. Ba zan kira ki.
A'a, kuna ina kawai sai in zo wurin.
Alƙibla.
A ce ina ma muna da aure, da duk wa'annan abubuwan za su ji daɗi.
Sai dai gashi duk waɗannan abubuwan da kika yi a banza, babu lada, wai kare da gudun layya.
Alƙibla. Ta yi auren soyayya, yarda da amana. Ashe Ubangiji shi kaɗai ya san tsuntsu mai takaba.
Oh, kai, ga kana harka.
Alƙibla. Shirin kamfanin Ɗorayi Films and Distribution Company Limited. Alƙibla.
Taho tun da kin dawo ‘yan mata, a zuciya na saka kikin cancanta, ki bar batun makiya masu yin wauta, dan sai da su ne ake da inganta, ina da ke ba da kallon ‘yan mata, baby ki sani umma wa mazarata.
Ina nazari, ƙaunar ka ce abin
Dole ne ki ɗauki hankalin mazaje.
Malama, ki faɗi abin da ya kawo ki hutashe mu baki ɗaya.
Alƙibla. Bisa shirya Tijjani Asad. Alƙibla. Alƙibla. Labari Faɗal Edo. Tsarawa Nazir Adam Salihu. Alƙibla. Ba da umarni Faɗal Edo. Ku tare mu a kasuwa ba da jimawa ba.
Idan za ka yi makanka adalci, kai namiji ne kuma saurayi mai wadata irin ka. Ni kuma idan ka duba ka gani, bazawara ce ni, mai ɗa, talaka, wahalalliya, ya cirani.
Dan Allah kada ki arasa wannan raunanan kalama naki.
Zo ki bani gurin kwana. Zo ki gyara tunanina, masoyiya ta ki bani wurin kwana. Duniya ta yi min daɗi, gana a fili ina ta rawar girma.
Barauniyar banza, barauniyar wofi. Kin ɗauka cewa za ki tsere min ne? To duk inda kika shiga a garin nan, dole sai na nemo ki. Dama dalilin da yasa kike yin wannan shigan kenan, dan ki ɓadda kama, ki riƙa zaluntar mutane.
Kana nufin ɓarauniya ce kenan?
Me yasa kake nema ka tarwatsa rayuwar da na daɗe ina gina ta? Ka ƙyale ni mana, ya isa haka.
To in dai haka ne ko ka je ka nemo ta duk inda take.
Saboda ni marainiya ce, ba ni da kowa a duniya, mijina maraya ne.
Ki dala dakata. Dan ke mare ne ya ce shi maraya wa ɗaura maka auren.
Ni fa saboda tsabagen tattalin arzikin ƙasar mu da ya ƙasa, shi isa ya kawo mu Najeriya fitar.
Hala jirgi ɗaya kuka shiga tare da ita?
A keke napep muka haɗu da ita.
Malam, magana nake da Allah, kai min shiru baka ce min ko kai bebe ne ne. To ka ga ba za ka yi magana ba, da Allah ka gaya min nawa zan baka kai ni garejin da ya kamata in samu makani. 3,000 ko 300?
Me ya haɗa ka kuma da keke napep?
Kuɗi na ta gudu da shi da wasu document da ke cikin jaka.
Gam da katar, gam da
Tuwo inda girma ne, miya ta girma ake mata ba wai ba. Wanda ke a cikin yunwa, zaɓin abincin da zai ci ba zai yo ba.
Gam da katar, gam da katar.
Ni ce kamar Maryam, 'yar amanar ka. Ba zan taɓa cin amanar ka ba.
Mutane ba sa yin taimako don Allah, sai da wanda biyan buƙatar su.
Na Allah fa ba sa ƙarewa a duniya.
Ta wani hanya ne muka haɗu har yanzu halin da muke ciki? This is sweet ne.
Ina wani abu wanda baka sani.
Gam da katar, gam da katar.
Kayan abinci da ya saka matarsa Hajiya Jummai ta bamu. Bai ƙara waiwayin mu ba, bai ƙara bi ta kanmu ba. Na gaji da jira, na gaji da jira. Amma sai Allah ya saka na samu ɗan siyasa. Sunana Maryam.
Sai san an ce hannun dama ya wanke na hagu. Ma'ana dai kawai cuɗe ni ne cuɗe ka.
Dama haka kake irin taimakon naka kai? Tun daga wani abin da Alhaji Bawa ya mun, na ɗaura alƙawarin cewa ba zan sake zuwa neman taimako gun wani ba. Idan za ka nutsu ka gani a cikin zuciyarka gaskiya na faɗa. Saboda ni fa ko a kullum ina roƙon Allah, na fi son Allah ya banni in dawwama ina bauta masa.
Gam da katar, gam da katar.
Wai ke wace ce?
Ya kika biyo ni a cikin gidana?
Sadiq, dama wannan ita ce wanda kake so za ka aura?
In santa ne? Wai ma me ya kawo ki ofis ɗina?
Gyaɗa na samu.
Ni ne sai ki kawo min gyaɗa?
Inda ka san darajar ɗan adam ko saboda irin son da nake maka daraja na ka girmama ni.
Wannan wace irin jaraba ce?
Jaraba ce.
Sama a ofis.
Yanzu na zama abin wari. In na fita daga ofis ɗin kai ka fi turare.
Yi haƙuri. Tunda ya ce baya son ki. Baya son ki. Sai ki haƙuri, wani irin naci ne wannan sai ka ce mai ya.
Mama, duk duniya babu wanda nake son sai shi.
Sai ya ce baya son ki.
Inda za ki taimaka ki min abin da zan shirya a raina, ni ma da zan ji daɗi.
To ai wannan sai Allah ne ya iya wannan.
To shikenan, tunda ba za ki iya cire min shi a cikin zuciyata ba. Wallahi ni kika haifa wa shi, wallahi ba zan bar shi ba, ko kina so ko ba kya so sai na aure ɗanki, gwara ba ki so kawai.
Wallahi ƙarya kike, baki isa ba, ban haifa miki ɗa ba wallahi. Baki isa ba, ko ke manyan ina ce baki isa ba wallahi.
Soyayya wata ƙagaggiyar ƙwayar halitta ce daga Ubangijin dukkan halittu, mai sammai da ƙasai, maƙagin kowa da komai, shi ya so ya maishe ta a bar sha'awa.
Haba Suleiman, in ba dai ta ɗauki hankali shi ba, me ya ja wannan magana?
Tun da muka shiga motar nan ban furta mata kalma guda ɗaya ba.
Sai rantsa yake yi akan ƙarya. Tunda ta ja hankalinka, shi kenan.
Husna, Husna.
Husna ko Husna.
Wallahi ba laifi na ba ne. San da nake mishi ne ko da ne niyan denawa. Wallahi sai zuciyata ta kasa. Taimaka min zaka.
Bari zan taimaka miki.
MM Haruna Film Production suke gabatar muku da wannan shiri. Husna ko Husna.
Ki dube ni tsaf ki gani, ni ba mahaukaciya ba. In ma mahaukaciya ce ni bai wuce hauka ɗaya nake ba. Haukan abin da kike so kenan gashi nan. Kuma wallahi ina son shi, ba zan taɓa rabuwa da shi ba har abada.
Shiga hankalinki tsohuwar mahaukaciya. Allah ne ya haɗa ni da shi kuma babu wanda ya isa ya raba ni da shi sai Allah.
Okay, so kake ka haɗa mu uku kenan.
Husna ko Husna.
Dama zaɓi biyu, ko zaɓin mutuwa ko kuma in kashe ki da hannuna, in murɗa miki wuya ko kuma in watsa miki a ciki, zaɓi ɗaya.
Ki duk abin da kike so, duk abin da kike ga dama ki. In kashe ni za a yi ki kashe ni, in watsa min za ki ki watsa min. Ke dan keke zan ki ba ki haƙuri kina ji na? Ki mana.
Kowa ya karo da damisa, duba jikinsa.
Da ka ɗauka kai kaɗai ne mai ƙarfi?
In ka ji ki gudu, ta gudu ne ban zo ba. Husna ko Husna.
Karambani.
Wace nasara, Husna ko Husna? Kirkiran labari da tsara labari MM Haruna, wanda ya tace labari Nazir Adam Sani, ɗaukan nauyin shiri MM Haruna, wanda ya shirya Tahir Ai Tahir, ba da umarni Falalu A. Dorayi.
Ka yi haƙuri ka cire Husna daga zuciyarka, saboda Allah ya riga ya amshi abarsa.
Babanmu muke. Ke babanmu, ba mutu ba, ka binne ni. Da ba ka gani ne ce wallahi.
Tsaya da ta.
Husna ko Husna, nemi naka tun ba a wawace a kasuwa.
Mun ga kaya, gaskiya kayi ƙoƙari, kowa ya yaba.
Har da ke?
Har da ni mana. Wasu matan suka zo kallo balle ni da aka kawo wa?
To shikenan, yanzu dai na san ba a bi na bashin komai da komai, kawai sai dai mu jira ranar ɗaurin aure ko?
To idan ma ka faɗa haka ne dan ka bugi ruwan ciki na, akwai sauranka. Akwai saura.
Akwai abin da ya rage mu. Kamar me da me kenan?
Na maka magana akan mawaƙin nan da muka yi wa magana zai mana waƙa. Kuma dama can na faɗa maka kuɗin ankon da ka bayar ba za su ishe mu ba, dole sai ka ƙaro kuɗi. Kuma na ce ma zan haɗa ka da babbar ƙawata za ku yi magana. Shi ma dai na san ba zai wuce maganar kuɗi ba.
Bilkisu, gaskiya kamata ki daga min kafa haka. Haba. Wannan dukan ai yayi yawa. In dai ba so kike in saka gwiwoyi na ƙasa ina miki magiya ba, to ya kamata ki banni hakan sarara.
To a yanzu ma an ka durƙusa kamar magiyan ba wani abu ba ne. Tunda ai kai ma ka kusa ramawa ko? Nan da wasu 'yan lokuta ni ma sai na durƙusa na maka magiya ai.
Ke ko?
To ai gaskiya ne.
Ba komai. Na ji.
Jama'a, kamar yadda kuka sani, duk abin da ya farko zai ƙarshe, kamar yadda ango da amarya suka shigo wannan wuri, watan Muktar da Zara'u. Jama'a, a ranka da musu tafi jama'a. A ango da amarya, za ku iya zama. A ɓangaren hannun dama da hagu na ga abokan ango da ƙawayen amarya, goshinsu na walƙiya, don haka kuma za ku iya zama. Jama'a, a ranka da musu tafi zama. A na dawo ɓangaren mutane na, kuma za ku iya zama kuma ku tafa makan ku zama. Zan yi amfani da wannan dama in gaya muku cewa duk abin da ya farko zai ƙarshe. A mutane a yau don taya ɗaya daga cikin amininmu, ɗan uwanmu, kuma abokin aikinmu, wato Muktar da ainihin amaryarsa Fatima Zahra'u. Jama'a, a sabida ƙaranci na lokaci, za mu gabatar da ɗan rawar gargajiya, wato ɗan ƙoroso, su fito su ɗan nishaɗantar da mu kaɗan kafin mu dawo mu ci gaba kaɗi da naɗi. Ɗan rawar ƙoroso, idan kun shirya ku shigo, da haka jama'a a tafa musu jama'a. Yawa, jama'a a tafa masu rawar ƙoroso. Yawa, ya yi daidai, godiya muke da ba mu aron hannuwan ku da kuka yi. A mun gode ɗan rawar ƙoroso da kuka taya mu shaƙatawa a daidai wannan lokaci. A jama'a, kar a manta, lokaci ne da ya kamata a je a ɗauki tantaɗe da lashe-lashe. Hajiya Hafsa ta rasa ta tanadar muku abinci na musamman, amma kafin nan amarya da ango da abokanansa su ne ya su tattaki da su yadda su ba abinci su ci. A kuma kar a manta, akwai shahararrun yaran nan da suka yi tattaki tun daga birnin Kaduna suka zo nan domin su taya ku shaƙatawa, watan Indian Dancer. Jama'a, rangada musu tafi jama'a. Bayan ana cin abinci, za mu fito ku taya ku shaƙatawa a wannan.
Thank you. A kamar yadda daga ainihin amarya da ango, wato Muktar da Zarau, suna ainihin gyara ciki, mutane kuma na nan na raya kuɗi. A daidai wannan lokaci zan yi amfani da wannan dama in gabatar muku da waɗannan shahararrun baƙin namu da suka yi tattaki tun daga Kaduna, wata Indian dancers. A tafa ma Indian dancers ko su rubuta a Indian dancers idan kun shirya, to ga su ga ne.
Barin canka shine Muktar.
A ya aka yi har kika gane shi tun kafin in gabatar miki da shi?
To ai tun da muke da kai baka taba zuwa gurina da kowa ba, kuma na san ka taba shaida min cewa Muktar ne babban aminin ka. To kaga ba za ka zo da kowa ba in ba shi ba.
Shi ne gaskiya, kin canka daidai.
Wannan maganar da ya gaya miki haka ne, sai dai akwai ɗan guntun gyara a maganarsa. Shi na ɗauke sa tamkar mai gidana ne, ba kamar yadda ya shaida miki ba.
Mai gida kuma?
Kwarai, mai gida. Wato abin da ya sa na ce miki haka, Bilkisu, ba na so ne in zage in gai kaina inda Allah bai kai ni ba. Shi masoyinki ya kasance mutumin kirki ne mai taimako. Cina da shana a ƙarƙashinsa nake yi, saboda haka na ɗauke shi a matsayin mai gidana, amma ya dage lallai sai ya mai da ni aminansa.
Me yasa zaka faɗa haka dan Allah?
Dakata Nura, ya kamata ko da za mu ɓoye ma wannan maganan, ya kamata mu bar Bilkisu ta san gaskiyar wannan al'amari domin ta san menene ke tsakanina da kai.
Haba Muktar, Nura ya faɗa min komai a tattare da kai, da tasowarku da kuma rasuwan iyayenka. Kuma ai arziki nufi ne na Ubangiji. Menene dan ya ɗauke ka ya saka ka a cikin harkokinsa? Ai ka cancanci fiye da haka.
Na gode.
Ka aje wukan nan. Ka aje.
A duka. Aya kake hukunta ne wuta. Kai kwafta ka daina duka na ba.
Hello? Sani?
Umma, kina ji na?
Ya na ji kuma kana kuka?
Ina police station.
Sani, me kuma kai ma police?
Ba ni ba ne, Nura ne.
Me to me Nura yi ma police?
Wallahi wajen dinar ɗin Mukutar ne. Ya bi shi har can ya saka mai wuka. A gaban jama'a. Umma, ina ce da miki yanzu haka ma Mukutar ɗin ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga uku. La ilaha illallah. Sai da na masa faɗa akan kada ya ɗauki doka a hannunsa, amma yaron nan ya yi watsi da maganar da na faɗa. Ya je ya aikata abin da zuciyarsa take gaya mishi ya aikata.
Wallahi ni ma kaina Umma. Wallahi na yi tsammanin ya Nura ya manta da wannan abu. Shi har yanzu abin yana cikin ranshi.
Babu wanda zai tuna da abin da Muktar ya aikata, amma yanzu nashi za a yi ta yayaɗawa. Abin da saurayin aikata shi za a yi ta yayatawa, kuma dole a bashi rashin gaskiya.
Umma, ni ma abin da nake tunani kenan. Shi yasa tun farko ban suna ya Nura ya aikata haka ba. Kamata ya mu haƙura mu bar mu Allah.
A'a, bari. Yanzu dole mu koma mu je mu sake ganin ciwon nan, ko da akwai abin da za su yi mana.
To, kun yi sannun ku da zuwa. Daman mun daɗe muna sauraron domin ko da ba ku zo ba, lalle za mu aika a nemo mana ku. Amma ina mahaifinsa yake?
Haka riƙe mahaifinsa ya daɗe da rasuwa. Wannan ma ƙaninsa ne. Su kenan suka saura mu a duniya.
To, na san kun samu labarin abin da ya aikata. Kuma ya aikata wannan abin ne a gaban jama'a. Ma'aikatanmu na gurin, su ne suka kama shi lokacin da ya gama aikata wannan aiki. Suka kawo mana shi. Bayan mun yi bincike, shi kansa Nura ya tabbatar mana cewa shi ya aikata wannan laifi.
Mu ma ba mu musa ba. Amma an zalunce su. Shi yasa ya aikata abin da ya aikata.
Kin ga Hajiya, wannan ba hurumin ba ne, aikin kotu ne. Ba mu da ikon yanke hukunci a nan. Duk wani bincike da muka yi mun riga mun yi, za mu tura shi ga kotu, sannan kotu za ta iya bincikenta, sannan idan yana da wasu hujjoji da zai iya fito da su na cewa bai aikata wannan laifi ba, to shi kenan.
Ranka daɗe. A gaskiyar magana Nura ba mai tsuguma ba ne. Kuma duk ta inda kaga ya aikata wannan abin an zalunce shi ne.
To Hajiya, ya riga ya amsa laifin sa kamar yadda na gani. Duk wasu hujjoji da suke da shi, sai su tattara su a nufi kotu da su. A nan ne za a fayyace shin ya aikata wannan laifi ko bai aikata ba, sannan a zartar mashi da hukunci.
To yaushe za a shiga kotun ranka daɗe?
Ranar Litinin, sauran kwana 2 yau.
Yallaɓai, yanzu ba wani taimako da za a iya mana, ko don saboda hujjojin da muka bayar?
A gaskiya ba wani taimako da zan iya yi.
Sai dai kawai in ba da shawara.
Ranka daɗe, wani shawara?
Hajiya, shawara ɗaya ne zan baku, wanda shine ku nemi ƙwararren lauya wanda ya yi fice sosai wajen kuɓutar da masu laifi. Sannan kuma ku haɗa da addu'a ba dare ba rana, domin lalle kuna buƙatar addu'a wannan lokaci.
To ranka daɗe, mun gode. Yawa, da Allah za mu iya ganin shi Nura?
Ba wani magana, za ku iya ganin.
Ki haƙuri kuma. Na so in bi umarni, kuma na so in yi haƙuri da abin da Muktar ya aikata mu. Amma kuma sam sai zuciya ta kasa juya ta.
Ina kake son masa kan mu? Wa zai yarda da mu? Abin da Muktar ya aikata maka wani abu ne ba wanda ya sani. Amma kai da ka tashi aikatawa a zahirin ba wanda zai fahimci dalilin da ya sa ka aikata wannan abu.
Na sani kuma babu wanda zai fahimci dalilin da ya sa na aikata. Shi yasa na nuna in da ta da hannu.
Haba mana yara. Me yasa kake magana tamkar baka san hukuncin wanda ya kisan kai ba? Me yasa baka bi shi ka kashe shi a ɓoye ba? Me yasa za ka bi shi cikin mutane ka kashe shi?
Saboda in nuna wa mutane aibinsa. Shi yasa na kashe shi a cikin mutane. Idan ba kashe shi a cikin al'umma ba, ta yaya mutane za su gane cewa mugun iri ne shi? Shi yasa na gwamnati in kashe shi a fuskar al'umma. Na san cewa duk daren daɗewa mutane za su fahimci dalilin da ya sa na kashe shi.
Nura, mu kaɗai ne za mu iya gaskata abin da babu wanda zai yi al'amari.
Na sani cewa mutane da yawa suna la'anta ta akan aikata kisan kai. Amma ke mahaifiyarta ba za ki la'ance ni ba saboda kin san dalilin da ya sa na aikata.
Gaskiya ne, ba zan taɓa la'antar ka ba.
Barista, muna cikin gagarumin matsala.
Matsala wata iri hajiya?
Zan buɗe maka komai, ba zan ɓoye maka ba. Ina so ka gaya min gaskiya. Akwai mafita ko babu?
To insha Allah zan gaya miki gaskiya.
Ɗana Nura ne ya aikata kisan kai jiya. Kuma ya amsa laifinsa a bainar jama'a kuma a gaban jami'an tsaro.
Subhanallah. Yanzu hajiya, tun jiya a ce an samu wannan matsalar amma ni ban sani ba sai yanzu.
Mu ma sai ɗazu aka mana bayanin abin da ke faruwa. Yanzu daga ofishin 'yan sanda muke. Sun ma tattara komai da za su tattara na shaida sun tura mu kotu. Nan da kwana 2 za a fara shari'a.
Serious. Hajiya, tun da kin ce in gaya miki gaskiya, to zan gaya miki gaskiya. Kin mun bayanin cewa ɗanki ya yi kisa a idan jama'a har da hukuma. To maganar gaskiya a nan shi ne duk duniya babu wani lauya da ya isa ya kare ɗanki Nura, hajiya.
Akwai wanda zai iya kare shi.
Hajiya, waye wannan?
Kai Abubakar.
Kai za ka kare shi.
To Hajiya, ta yaya kike tsammanin mutumin da ya aikata laifin kisan kai a bainan nashi kuma jami'an tsaro sun ɗauki statement kuma ya amince ya yi, kike expecting ni zan kare shi?
Kai za ka iya kare shi idan har na sanar da kai dalilin da ya sa Nura ya aikata wannan laifin. Kada ka yi saurin karaya har sai ka ji dalilin da ya sa.
To Hajiya, menene mafari ko menene dalilin da ya sa Nura ya aikata laifin kisan kai?
Ikon Allah. Yanzu haka rayuwa za ta kasance. Kowa ya rinka ɗauka doka a hannunsa. Abu ba abu ba kawai a kama mutum a halaka shi. Wannan masifa wace irin masifa ce wannan?
Assalamu alaikum. Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah. Amin. Lafiya na gajiya. Ba gajiya. Ya ƙarin haƙuri. Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya. Ya ƙarin haƙuri. Alhamdulillah. Da muka ji da juyayen wannan abu da ya faru haka jiya. To alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya ji ɗan Allah mishi rahama. Amin. Gode. Hajiya, ina Zara'un take? Tana daga ciki Zara'u. Ki shiga daga ciki, tana ɗaki. Ya muka ji labarin abin da ya faru.
Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya bi masa haƙƙinsa. Gaskiya doka ta yi ƙaranci a ƙasar nan. In ban da rashin doka, ta ya za a yi mutum ya ɗauki wuƙa ya caka ma wani, ya kashe shi kuma ana kallon sa? Ai ko kaza ba ta cancanci wannan kisan gillan ba.
To ai shi ma ba ƙyale shi za a yi ba, tun da yanzu haka yana hannun 'yan sanda, kamar yadda ya kashe Mukutar, insha Allah shi ma haka za a kashe shi, mugu kawai azzalimi.
Ko da an yanke wa Nura hukuncin kisa, hakan ba zai taɓa cire min raɗaɗin da ke damuna a cikin zuciyata. Al'amarin da na kasa fahimta shi ne, me yasa Nura zai so ya kashe min Muktar a daidai lokacin da ake da na auren mu? To me ko zai sa ya aikata haka in ban da rashin hankali da mugun tunani? An face babu abin da bai sha. Kin ga kuwa zai iya aikata komai abin da ya fi haka. Abin da Nura ya aikata bai samo asali daga waɗannan abubuwan ba. Tabbas akwai dalilin da ya sa ya aikata wannan. Saboda baya zulumin abin da zai je ya biyo baya. Ɗaukar fansa ce ziryan a ransa.
To koma dai me yayi, ai za a je kotu sai ya faɗa mana mu ji abin da Muktar ɗin ya masa.
Duk abin da Muktar ya yi masa, ai bai kamata ya ɗau doka a hannunsa ya kashe sa ba. Babu hukuma ne? Ai sai bi hukuma su bi mai haƙƙinsa. Nura ya cuce ni.
Wallahi tallahi Allah haka muka yi. Ina gaya masa zai fita da gudu.
Kai dai wallahi ba ka rabu da zolaya. Shi sa kullum nake ƙara tunanin kana matuƙar ji da ni sosai.
To, wato Zara'u, bari in gaya miki, ai baki ga komai ba tukun. Sai ran da aka ce gashi Allah ya sa kin shigo gidana, daga nan ne zaki san matuƙar so da ƙauna da nake yi.
Sarki, Allah Ubangiji ya ban mu tare ni da kai.
To amin amin, mutu abinci.
Nura, zan so ka kwantar da hankalinka. Da yardar Allah, insha Allah za mu yi nasara akan wannan shari'a ta. Abin kawai da nake buƙata a gare ka shine ka bani haɗin kai akan dukkan abubuwan da ka san ya faru.
Wa ya ɗauke ka aikin kare ni?
Hajjaj, mahaifiyarka.
Barista Abubakar, idan har ba so kake ka cuci mahaifiyata ba, to ka zare hannunka daga cikin wannan kes, don babu wata hanya da kuke da ita za ku iya kare ni.
Nura, da na yi tunanin hakan. To amma da mahaifiyarka ta zaunar da ni ta mun cikakken bayani akan abin da ya faru, sai na samu ƙwarin gwiwa akan kes ɗin nan.
Abin da mahaifiyata ta faɗa maka sirri, kuma na yi alƙawarin babu wanda zai ji wannan sirrin. Ko wannan shari'ar da ake yi ba ta isa ta saka a faɗi wannan sirrin ba, saboda na riga na yi alƙawari.
Nura, wa ka ɗaukar wa alƙawari?
Masoyiya ta Bilkisu.
Ita ce Bilkisun da Hajiya ta mun bayanin ta? To ai abin da nake so ka sani shine da a ce baka yi kuskuren aikata abin da ka aikata a yanzu ba, da shine asirin ka yau.
Yanzu dama da gaske kake da kace za ka yi tafiya?
Da gaske nake mana. Ɗakin ɗauka wasa nake yi, ai ta yadda na gaya miki maganan kin san cewa ba wasa nake ba.
Amma dai kai kanka ka san ba lokacin da ya dace a ce ka yi nisa da gida ba kenan. Saura fa sati 3 ɗaurin auren mu, kuma akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce sai da kai za a yi.
Ai ba damuwa tun daga Muktar. Duk abin da take buƙata za ta tuntuɓe ka. Duk abin da yake so ki tuntuɓi Muktar. Da ni da shi duka ɗaya ne. Insha Allah ba wata matsala.
Ni karan kaina bayan da ban yi ba akan ya haƙura da zuwa wannan samina, tunda yana zuwa ko da yaushe, ya bari a tura wani a madadinsa, amma sun ya ƙi yarda da haka.
A to kai ma dai ka faɗa. Kowane shekara fa shi yake zuwa, ya bari mana wani ya je wannan.
Bilkisu, shi fa sha'anin shugabanci ba kamar yadda kuke tunani ba ne. Idan har aka ce kai ne shugaba a wuri kuma an ɗora ka ne domin kai ka fi cancanta. Da haka duk abin da ya bujiro kai za a tura domin ka je ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka da kuma amanar da aka baka a wuri. Da haka ya zama dole ni zan je kamar yadda na saba zuwa kowane lokaci. Ba zan wuce sati 2 ba, insha Allah. Muktar, duk abin da za ta buƙata kada ka bari a ce ta kasa samun shi.
Insha Allah za a yi yanda kake so.
Yi haƙuri, kin ji?
Kwana wanda kuma dalilin ma da yasa ake kiranta huɗubar ban kwana kenan.
A'a.
Abin da ta kunsa.
Habiba, ai na yi sago da wayarki baya shiga sosai, na ɗauka ko kin cire ra'ayi ne akan zuwa kotu.
A'a wallahi, ai na faɗa maka yanzu kuma ban canza ra'ayina ba. Amma ni a tunanina sai nake ganin ko da na zo, ba zan ba ka hujjoji masu ƙarfi waɗanda za su taimaki shari'an ka ba.
Habiba kenan. Wato komai kankantar gudunmawa idan har zaki ba da ita a cikin wannan shari'a da nake gudanarwa, ni za ta taimake. Abin da nake buƙata a gurin ki guda ɗaya ne tak. Idan har mun shiga kotu, ki daure ki faɗi gaskiyar abin da kika sani.
Insha Allah zan faɗi duk abin da
Ai ina gama lokacin sauraron shari'a ce.
A yau 15 ga watan 3 shekara ta 2015,
Za mu saurari shari'a ne tsakanin Nura Mas'ud da kwamishinan 'yan sanda. Nura Mas'ud wanda yake zaune a unguwar Malali ana zargin sa ne da laifin kashe abokinsa Muktar Abdullahi.
Masu kara da wanda ake kara suna
Nura Mas'ud.
My Lord, sunana Barista Ibrahim Ahmad, lauyan masu kara.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Abubakar Bisalla. Ni ne lauya wanda yake kare wanda ake tuhuma. Na gode mai shari'a.
A yau 15 ga watan 4 shekara 2015 za mu saurari shari'a ne tsakanin Nura Mas'ud da kwamishinan 'yan sanda. Nura Mas'ud wanda yake zaune a unguwar Malali. Ana zargin sa ne da kashe abokinsa watan Muktar Abdullahi.
Barista Ibrahim, idan kun shirya suka ci gaba da gudanar da.
My Lord, zan so in yi ma wannan kotu yar bitar abin da ya faru a ranar 4 ga watan 4 na wannan shekara. A daidai lokacin da ake gudanar da bikin walima na Muktar Abdullahi da amaryarsa Zahara. Your Lordship, shigowar Nura ke da wuya wannan ɗakin taro. Ya nufi Muktar Abdullahi da wuka, ya dinga daɓa masa wuka a bainar jama'a har sai da ya ga Muktar Abdullahi ya bar duniyar nan. Your Lordship, a sanadiyar haka matar Muktar ta shiga cikin hali na firgici wanda ya sanadiyar kwantar da ita a asibiti, sai da likitoci suka kwato ranta da ƙyar. Your Lordship, hakan ya tada hankalin dukkanin wani bako da ya halarci wannan bikin walima, ya sanya kowa na ƙoƙarin ta kansa domin ba a san iyakacin mutanen da Nura ya niyyar kashewa ba, ba dan 'yan sanda sun zo sun ci ƙarfinsa ba. Da wannan takaitacciyar bita, Your Lordship, nake so idan wannan kotu mai adalci ta bani dama, zan gabatar da wasu hujjoji akan irin kisan gillar da Nura ya aikata.
To bismillah, kotu ta baka dama.
Na gode ya mai shari'a. My Lord, wannan ita ce wukar da Nura ya yi amfani da ita domin yin wannan aika-aika. Kuma ina so in gabatar da ita a matsayin Exhibit 1 akan wannan shari'a. My Lord, akwai 'yan sandan da suka kama Nura a daidai lokacin da ya aikata wannan laifi. Zan so in gabatar da su a wannan kotu idan an bani dama.
Ga su mana Barista Ibrahim, dukkan abin da kotu ke da buƙatar a wajen 'yan sanda sun ba da shi a rubuce. Ka da wurin bai da wani ma'ana a gare.
Na gode ya mai shari'a. Your Lordship, kamar yadda ne bayani a wajen walima wannan abin ya faru. Akwai mutane da dama waɗanda wannan sallah da Nura ya faru a kan gidansu. Your Lordship, zan iya gabatarwa da wannan kotu aƙalla 100 idan ana so domin su ba da shaida akan wannan shari'a.
Su ma ba mu da buƙatar su, Barista Ibrahim. Domin bayanan da 'yan sanda suka ba da, shi wanda ake tuhuma da laifi ya ansa dukkan laifinsa a gaban 'yan sanda. Abin da ya rage mashi kurum ya tabbatar ma kotu jawabin da ya a gaban 'yan sanda ɗin.
Na gode ne shari'a. Kuma ina ganin da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta zartar da hukunci mai tsanani akan Nura wanda ya aikata wannan laifi, wato capital punishment, ba don komai ba don hakan ya zamo
Ainihin darasi ga mutane da ba su ɗauki ran bil'adama a bakin komai ba. Ya mai shi.
Lauyan wanda ake tuhuma, ko kana da jawabi?
Na gode mai shari'a. Kamar yadda abokin aiki na ya gabatar da bayanansa da kuma hujjojinsa dangane da abin da Nura ya aikata. Tabbas ya mai shari'a, ba mu da ja akan wannan sakamakon abin da Nura ya aikata. Amma ina so in fahimtar da kotu, ko kuma ina so in sanar da kotu cewa kisa ta rabu kashi. Na farko, akwai kisa na gangan, mutum ya ɗauki makami ya kashe mutum da gangan ko don wata biyan buƙata. Kisa na biyu ya mai shari'a, akwai kisa na kare kai, ma'ana self defense. Mutum ne aka zo za a kashe shi, ba shi da wata hikima, ba shi da wata dabara illa ya kare kansa, shi ma ya yi yunƙurin kashe wanda ya zo ya kashe shi. Sai na uku ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, akwai kisa na fitar hayyaci sakamakon abin da aka yi wa mutum shari'a ba ta fi masa kayansa ba, ko kuma shari'a hannunsa bai kai kan waɗanda suka muzanta masa ba. Wannan dalili zai iya sa ya tunzura, ya samu zafin zuciya har ya je ya aikata wannan kisa ya mai girma mai shari'a. Ina son wannan kotu mai adalci ta san cewa Nura ya kashe Muktar ne sakamakon ɓacin rai da kuma ɗaukan fansar abin da Muktar ya yi masa. Na kashe masa masoyiyarsa wacce zai aura a 'yan kwanakin nan, wato Bilkisu. Ƙwarai kuwa, Muktar shi ya fara aikata laifin kisa, amma shari'a ba ta yi komai akan haka. Da wannan dalili ya sa Nura ya fusata, ya fita a cikin hayyacinsa. Muktar ya kashe masa masoyarsa ne wadda ake shirin ɗaura musu aure a 'yan kwanaki kaɗan. Da wannan dalili ya sa ya ɗauki makami ya je ya kashe Muktar ba tare da ma ya sani. Ya mai shari'a, abu ne mai sauƙi mutum ya ɗauki makami ya je ya ɗauki fansar abin da aka yi masa. Zai iya kashe rai ba tare da ya sani.
Objection, my lord. My lord, my learned colleague Abubakar yana so ya yi amfani da wata dama ne ya wasa da hankalin kotu. My learned colleague yana so ya ƙirƙiri ƙarya ne ya ɗora akan wanda nake karewa don kawai ya ga baya rayu.
Barista Ibrahim, ƙorafi ya karɓu. Barista Abubakar, ko kana da wata hujja da shirin da za ka gabatar ma kotu cikin wannan bayanin naka?
Na gode ya mai shari'a. Ya mai shari'a, ina da hujjoji da kuma bayanai da zan gabatar a gaban kotu. Nura karan kansa shi shaida ne, kuma a shirye yake da ya ba da dukkan bayanan abin da ya faru a gaban kotu dangane da kashe masa masoyiya da aka yi.
Kotu tana son Nura ya mata bayanin abin da ya faru tsakanin shi da Muktar.
Na gode ya mai shari'a. Malam Nura, ko za ka iya gaya wa kotu menene dangantakarka da Muktar?
Amini na ne. Dan na yarda da shi fiye da yadda na yarda da duk wani mahaluki a duniya.
Malam Nura, har tsawon wani lokaci?
Lokacin da iyayensa suna raye, mun yi zama da shi unguwa ɗaya. Bayan wasu 'yan shekaru, sai aka yi wa mahaifinsa canjin aiki. Sai suka tashi suka bar garin tun daga wannan lokacin ban ƙara ganin su. Sai wata rana kwatsam.
Good morning, sir.
Ni kuwa sakamakon kashin da kika yi wa rayuwata ya ishe na ka dole ki ajiye aikin da nake.
Na shiga uku. Wani aiki zan ajiye?
Sami na ofis.
To sun ce ba sa ji, shi ne na ɗauko wannan saboda su ji sosai. More especially ma wannan kurman Mustapha.
Malama, Adam A. Zango.
Ina son aiki na yanzu fiye da komai a rayuwata a yanzu.
Kina so ki ce min da ni?
Kada ka yi wa zance na tawili. Wani ka dogara da shi ne? Saboda ina ƙarƙashin inuwar aurenka kake so ka taka ni? Wallahi, wallahi sai ka yi dama rayuwarka. Sai ka kuka da idanunka. Sai ka roƙe ni yafiya a lokacin da ba zan iya yafe maka. Sai ka nemi gudunmawata a lokacin da ba zan iya maka komai.
Wata Malama, shared with fatherly love, a girl goes astray. What happens afterwards? Find out in Wata Malama. Wani irin nadama zan yi wanda ya wuce auren ki? Kin san me bambancin musulmi da kafiri? Sallah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Kai, lalle ma wannan yaro ka ɓaro aiki.
Wallahi ba abin da zai sa in bar aiki sai dai duk abin da zai faru.
Duk abin da zai faru ya faru.
Kwarai kuwa. Wallahi ba abin da zai hana ni sai dai ko rashin lafiya ko mutuwa.
Wata Malama, produced by Tijani Abdullahi Asasi and directed by Kal Odori. When love is lost, the human mind goes astray. Wata Malama. Duk waɗannan abubuwan da ke faɗa sai dai su kare a kai. Wata Malama, coming soon.
Excuse me, Esther.
You're welcome.
Thank you very much.
DPO, Baranda.
Thank you very much for your hospitality.
You're welcome. Ga wani hancin ka sai wani kyalli daga nesa kamar biro.
Auren Manga.
Ya sunan ka?
Balaraba.
Kin taɓa aure?
Aure na uku. Amma ba ban haihu ba. Ina nan.
Auren Manga.
Yalla ku koma.
Zawara ne ko duka ƴan mata?
Ina zawarawa, duk ƴan mata ne.
Hakan take, ga wani sabon launi, sabon kala, sabon turka-turka, sabon tashin tashina.
Kawunka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da ya zo ya saya min nama tsire ta 500.
Wata kawai na son ki kike ne?
An shirya kulin kulfi ta rabarbatar soyayya a cikin Auren Manga na kamfanin Ɗorayi Films and Distributing Company.
Yaya?
Ta yi.
Alhamdulillah.
Auren Manga.
Ga sarki mutumina, ango ya kyauta ga amarya zuwa angon nan. Manga na gode, ango na amarya kenan. Manga sai dai, manga na.
Auren Manga.
Ango ka sha ƙanshi.
Ya kuma na ganka da tawul a wuya.
Balaraba.
Kai ma a gidan kake?
A nan yake mana Balaraba, me haka ne?
Da wani rigiji gabjin rugun tsumin da kowa da kowa zai soji da gani.
Calm down, sis.
Shi ɗin banza sai ɗin wasu.
Have a figo. Please calm down.
An ki ai calm down.
Auren Manga DPO ne samfurin kalan da ba ku sani ba.
Ibedi, Sani Giwa, Sanya Odu, Gangare. Lalle in dawo in tarar da cikin police station ya cika dankan har wani.
Auren Manga, Auren Manga. Auren Manga. Menene ya haɗa rugugi a ofishin 'yan sanda? Dandan dandan dandan.
Na ce haka hakan ka. Kai dogo.
Go and call each of
Auren Manga.
Sa maimaita abin da ka faɗa gabana.
Ka ci gidanku, ka ci kani. In kai shagiya ne, oga ce bune. In kai doki ne, oga ta kiri.
Kai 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 ce. Ni har saka ta mun jaki, mun da shi jaki kamar da doki. Doki ma irin na Argentina.
Auren Manga. Samfurin kalan da ba ku sani ba.
Karuwa nan saka ba zan baka ita ba sai ka kawo mun shaida evidence.
Wannan kalmar da kake ba ƙaramin kona mai rai.
Na faɗa karuwa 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 karuwa.
Auren Manga. Samfurin da za ku so gano bakin zaren.
Ni fa a garinmu babu wanda isa in yi magana ɗaga maka hannu.
Kaka kara kaka.
Shekama ruwa.
Auren Manga. Menene yayi zafi?
Wayannan tsofaffin bakin tebur ɗin.
Shekaru na 70.
Yanzu wannan gemun wancan mutumin ka ja shi ba mamaki da sa aka yi. Ga nono mutumin. Wala yanzu ka samu ruwa kana shafa mai zai kaina. Dis dis fari fat.
Auren Manga.
Su wa'annan aktocin tattara su gaba ɗaya za su zai. Police sai ba gurin wasa bane, ba gurin fim bane. In fim za ka yi, ka tafi Zoo Road ko ka tafi a Sabon Titi.
Auren Manga.
GPO now, sweetie. Sweetheart.
Yes, sir, my love.
My darling.
Shiri ne na Yakubu Usman wanda ya tsara labarin Nazir Adam.
Yawwa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan tibin nan.
Dan girman iyayenka.
Ka gane ni?
Ko wani karin babata, wallahi kamar kuɗi sak.
Wannan billan wallahi hanya jirgi daban na mota daban.
Auren Manga.
Eh, uce ne dala tsaya dala. Ina magana yarinyar mata aure. Eh, ake magana akai duk salame su. Har barayin ciki ma ko dan fashi ne fitar da shi. A wanke sirrin maka fa.
Ku zo mu ɗauki hoto kafin mu tafi ai.
Idan na kuma kariya ce ta yi. Dan nan wani nan wani.
Wanda ya ƙirƙiri labarin kuma ya bada umarni Falalu Ɗorayi.
Kin yi abinci ne?
Ban dafa komai. Ka aikin girki ka ce mini sai an jona menene, daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi. Sai na kira mai gadi muka zauna nan hirar mu.
Wani mai gadi?
Wannan jibgegen.
Dan yankan kai ne.
A'a ba.
Na nufi da Allah.
I have indeed committed a great offense to you, whose face is as bright as a full moon. You are indeed a brilliant star that outshines others in the galaxy. Do me the favor of accepting my apology, lest I become the saddest person in the world.
But don't think your eloquence impressed me.
Really?
A pessimist sees the difficulty in every opportunity, while an optimist sees the opportunity in every difficulty. Janmaji Productions blazes the trail with the first ever Kannywood English film. There Is a Way.
So you are now a successful lawyer, Barrister Isham Nasir.
I have an outstanding case that have been waiting for me.
Will you tell the court your name?
Umma Aimana, my lord. Come on, that case is gone already.
It is not gone. I have to revive it.
Exams in the university are different from exams in secondary school.
It was given to me.
Who gave you? You should never be involved in exam malpractice.
Do you have a defense lawyer?
I'm a university lecturer.
And you have the audacity to follow my daughter to this house?
That is what he said, my lord. But I have never ever known any man anywhere apart from him.
Your faculty of thinking is poor.
You met your match and I am the one.
There Is a Way. Highly optimistic and incredibly enthusiastic, living his life in the darkest night, but still believes that the night will end and the sun will rise.
Look at the size of this house. Does it look like a poor man's house? Look at the clothes we are wearing. Is it the same as yours? This food you are eating. Get out!
There Is a Way. There Is a Way. Produced by the icon Abba El
But don't you think this is a calculated plan against?
Directed by Falalu A. Dorayi. There Is a Way.
I'm a beggar. I'm begging for alms.
Begging is a bad thing. It is wrong. It defames you as a human being.
No, no, leave it. Thank you for your advice. Thank you.